محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yammaci na 10 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1447, daidai da 31 ga watan 12 miladiya ta 2025. Kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Jiboyis da ke cikin wannan unguwa cikin Maliki a cikin birnin Kano, domin ci gaba da karatu a cikin littafin Al-Fathul Majid, wanda ainihin wato sharhi ne na littafin nan na Kitabun Tauhid na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda Sheikh Al-Allama Abdulrahman ibn Hassan ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab ya rubuta, wanda wannan shine darasi na 38 a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma muna cikin babi na uku a wannan littafi, babin da ke tsoratar da mu game da shirka. A darasin da ya gabata mun karanta hadithin da Imam Ahmad ya fitar da shi da Imam Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman, hadithin Mahmud ibn Labid, wanda al'allama Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin Silsila as-Sahiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar." Yace babban abin da na fi ji muku tsoro shine karamar shirka. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wace shirka ce karama wadda ka fi ji mana tsoronta. Fa qala riya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce riya. Wannan lafazin a taƙaice kawo shi, amma akwai lafazin da Imam Ahmad ya ruwaito wanda ya ɗauki wannan tsayi shi ma dai daga Mahmud bin Labid, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babban abin da na fi ji muku tsoro shine ainihin wato shirka karama. Suka ce wacce ce shirka karama ya ma'aikin Allah? Qala riya. Yaqulu Allah ta'ala yawm al-qiyama, ya ce Allah ta'ala ranar tashin alkiyama zai ce idza jaza an-nas bi a'malihim, idan zai saka wa mutane sakamakon ayyukan su, zai ce wa waɗanda suka yi riya: "Izhabu ila alladhina kuntum tura'una fi dunya", ku tafi wajen waɗanda kuka yi aiki dan su gani a duniya. "Fanzuru hal tajiduna indahum jaza", je ku duba ku ga ko za ku samu sakamakon aikin ku a wajen su. To a ƙarƙashin wannan gaba mun ji tarjamar shi Mahmud bin Labid, sannan kuma muka shiga sharhin wannan hadisi. Saboda tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da jin kansa ga al'umma, da kuma irin rangwame da yake nema al'umma, babu wani alkhairi da ya san al'umma in sun aikata al'amarin zai zama mai kyau a ƙarshe, za su samu haɗuwa da Allah lafiya su shiga aljanna. Face manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna al'umma shi, ya kuma umarce su da su aikata. Kamar yadda babu wani sharri face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi, ya kuma ba su labari, ya kuma tsawace su kada su aikata, kamar yadda ya zo cikin hadisi sahihi: ma ba'atha Allahu min nabiyyin illa kana haqqan alayhi ma ya'lamuhu lakum. Wato Allah bai aiko wani annabi ba face sai ya zama haƙƙi ne a rataye a wuyan wannan annabi na ya nuna wa al'ummarsa dukkan wani alkhairi da ya sani game da su. Wannan shi ma hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito shi, hadisin Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhu. Idan har ainihin wato ashirkul asgar ta zama ana tsoranta ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da cikar ilimin su da ƙarfin da ikhlasi da bauta ba ga barin dukkan wanda ba shi ba. Shi yasa Abu Ya'la da Ibn Munzir sun fitar da wani hadisi daga Huzaifa bin Yaman daga Abi Bakar radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ashirku fikum akhfa min dabibin nam." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce shirka.
Tana nan tana bibiya a cikin kamar wato tana koye. A shirku fikum, shirka a cikin ku akhfa, ta fi ɓuya min dabibin naml, sama da tafiyar tururuwa. Sayyidina Abubakar ya ce, ya ma'aikin Allah, wa hal shirku illa ma ubida min dunillah? Shin akwai wani abu da ake cewa shirka banda bautar wani ba Allah ba, ko kuma ma du'iya ma Allah, in za a kira Allah a kira shi tare da wani? Ai na ɗauka wannan ita ce shirka. Qala thakilatka ummuk, ashirku fikum akhfa min dabibin nam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, kash Abubakar, ai shirka a cikin ku ta fi tafiyar tururuwa kuya. Wannan hadisin shi ma a cikin sa har yake cewa dalillahu wa fulan. Wato daga cikin irin yadda za a gane shirka ta shiga cikin mutane shine sai manzo Allah ya ba da misali, abubuwa ne ya ba, wato Allah ne ya bani da kuma wani. Laula fulanun qatalani fulan, ko mutum ya ce ba dan wani ba da wani a kashe ni. Wayannan dukkanin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalin su a cikin shirka. To kaga ai zaka iya samun har wanda yake jingiruwa zuwa ga ilimi yana faɗin irin waɗannan maganganun. Har wayanda ake ganin suna da wayewa ta addini zaka same su suna irin wannan maganganun, tare da cewa a janibin tauhidi kuskure. To shi sa Annabi ya ce shirka tana sadadowa cikin al'umma, ɓuyan da take da shigar burtu da take ya fi irin ɓuyan da tururuwa take a cikin duhun dare tana tafiya a falalan dutse. Sai dai muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samar da. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nara. Rawahu al-Bukhari. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man mata, duk wanda ya mutu, wa huwa yad'u min dunillahi niddan, yana kira yana bauta wa wani kishiya ba Allah ba, yana bauta wa wani Allah madaukakin sarki, in zai faɗi yana kiran sunan wani ba Allah ba, in ya shiga tsaka mai wuya yana neman agaji da neman tanyan wani ba Allah ba, to babu wanda zai haka kuma ya mutu akan kiran wani malami ko wani shehi ko wani ainihin wato wani wanda yake ganin zai tsamar da shi daga musiba wanda babu mai iya tsamar da shi sai Allah. To duk wanda ya mutu da irin wannan aqidar, in ya mutu haka da kalan nara, wuta na shi. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Haka manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani wajen kira, yana bauta wa wani tare da Allah, kuma ya mutu bai tuba ba, manzo Allah ya ce wuta za shi. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisi na 4497. Fi Qurratul Uyun. Wa hadha alhadith, wannan hadisi fihi at-tahdhir, akwai tsoratarwa, min shirki, daga shirka aidan, wa takhwif, da barazana, minhu, game da shirka. Wan niddu, abin da ake nufi da an-niddu, man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan, kalmar niddu al-mithl wa shabih, ana nufin misali da kuma shibu, wato shabe kama kamanceceniya. Ma'ana duk wanda ya mutu yana misalta wani da Allah, duk wanda ya mutu yake, amma ya zama duk sanda zai kira, maimakon ya kira Allah sai a ji ya kira wannan. Wa aqbala alaihi biwajhihi, kuma ya zama yana fuskantar wannan wanda yake kira din da fuskarsa, wa qalbihi, da zuciyarsa, ragabatan ilaihi, saboda yana kwaɗayin samun wani abu daga gare shi, yana kwaɗayin arziki, maimakon ya kwaɗayin gurin Allah sai ya kwaɗayi wajen shehi. Yana kwaɗayin kujerar mulki, maimakon ya kwaɗayinta wajen Allah sai ya kwaɗayinta wajen shehi. Dukkan wani abu da yake kwaɗayi, maimakon ya neme shi wurin Allah Maɗaukakin sarki sai ya neme shi wajen wani ba Allah ba. Wa rahabatan minhu, ko kuma duk sanda yake tsoro, shi wannan shehin yake tsoro, yana tsoron bacin ran wannan shehin, yana ganin in shehin nan ya fushi da shi to ya gama lalacewa, ya balbalce. Sawa'un sa'alahu aw lam yas'alu, sawa'un ya roki wannan ko bai roƙe shi ba. Fa hadha huwa shirk, wanda ita ake nufi da shirka, alladhi la yaghfiru Allah, wa ta'ala baya yafewa. Ka dinga kwaɗayin rahama a wajen wani ba Allah ba, ka dinga tsoron azaba a wajen wani ba Allah madaukakin sarki ba, ka dinga roƙon ko kwaɗayin arziki a wajen wani ba Allah ba, ka dinga tsoron talauci daga wajen wani ba Allah ba. To wannan wanda ka mai da shi haka kake irin wannan game da shi, to wannan ita ake nufi da shirka.
Kuma irin shirkar mai girman wanda Allah baya yafe ta an mutu ana yi. ولهذا حرم الله تعالى اتخاذ الشفعاء. Dan haka ne ma Allah madaukakin sarki ya haramta riƙar ashufa'a, abu wato ababen neman ceto. Allah ya haramta karɓi wani a matsayin shafi mai ceto. An fahimta ko? Shi sa Allah madaukakin sarki ya haramta ittikhadha shufa'a, ya haramta riƙar shufa'a, wato abokanan, wato ababen neman ceto. Wa ankarahu ala man fa'ala zalika, kuma har Allah ta'ala ma yayi inkari ga wanda yake neman shafa'a a wajen wani ba Allah ba. Ashaddal inkar, inkari mafi tsanani, bi kaunihi yunafi al-ikhlasa, domin neman ceto a wajen wani ba Allah ba yana kore, yana cin karo da ikhlasi, alladhi huwa iqbalul qalbi, wanda ikhlasi shine fuskantar zuciya, wal wajhi da fuska, ala Allah, ga Allah, fi kulli ma yakhafu al-abd, cikin dukkan abin da bawa yake tsoro, ya zama ya fuskanci Allah wajen Allah ya kukutar da shi, ya tsamar da shi, ya kawar masa da wannan abin da yake tsoro. Wa yarjuhu, ya zama yana fuskantar Allah da fuskarsa da zuciyarsa cikin dukkan abin da yake ƙauna. Wa ya taqarrabu bihi, kuma yana neman kusanci da shi. Wa yadinu bihi, kuma yana ainihin wato addini da shi. Wa min al-ma'lumi annahu idan tafata li shafi yas'aluhu, domin sanannen abu ne duk sanda mutum ya waiwaya zuwa ga wani wanda yake neman alfarmarsa, yake neman cetonsa, yas'aluhu, yana roƙonsa ceto, faqad a'rada bi wajhihi wa qalbihi 'an Allah. To zaka samu wannan mutumin da yake neman ɗauki da tanyo da agaji da ceto wajen wani ba Allah ba, to za ga ya karkatar da fuskarsa da zuciyarsa ga barin Allah, ya juyar da fuskarsa da zuciyarsa zuwa ga wannan wanda yake roƙo din. Wa zalika yunafi al-ikhlas, ko shakka babu ga Allah amma zuciyar mutum tana taya ga wani ba Allah ba, ga Allah mutum ya fuskantar da akalarsa zuwa wani ba Allah ba, ko shakka babu wannan yana kore ikhlasi, yana kuma cin karo da ikhlasi. Wa yati bayanu zalika, bayanin hakan zai zo ne fi babin shafa'ati, a babin ceto. Za mu ji cuwacuwar da 'yan cuwacuwa suke yi game da abin da ya shafi ceto. Wanda ceto ne tabbatacce, wanda ceto ne wanda yake na ƙarya, na bogi ne, na coge, babu shi. Insha Allah ta'ala in muka zo babin ma da ya ce zai mana bayani. Qala ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce an-niddu, abin da ake nufi da anniddu da aka ce man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan, kalmar anniddu ash-shabihu tana nufin kama. Yuqalu, ana cewa fulanun niddu fulan, wane yana kama da wani, wa nadiduhu kamar sa, ay mithluhu, kwatankwacin wane ne, wa shubuhu kuma kamar wane yake. Inta da haka duk wanda ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba wani, to yana nufin wannan wanda ya ba haƙƙin daidai yake da Allah, kamar Allah yake, misalin Allah ne shi ma. Duk wanda ya roƙi wani wanda ya roƙa ba Allah ba, kamar yana nufin wannan wanda ya roƙa ɗin daidai yake da Allah, kama yake da ga Allah madaukakin sarki. Wannan shi ake nufi da annabi. Inta qala ta'ala, Allah ta'ala ko ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, ay fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Kar ku sanya wa Allah kishiyoyi, kar ku sanya wa Allah wato wasu waɗanda kuke ganin kamar suna kama da Allah, ko kuma suna misalin su kamar Allah suke. Wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sane da cewa Allah madaukakin sarki babu wanda ya kama da shi a sunayensa, babu wanda ya kama da shi a sifofinsa, babu wanda ya kama da shi cikin aikinsa subhanahu wa ta'ala. Suratul Baqara aya ta 20. Qawluhu man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda duk ya mutu yana wa Allah shirka, yana kiran wani tare da Allah, yana bautar wani ba Allah ba, ai ma'ana ya ja'alu lillahi niddan, ai ma'ana ya sanya wani kishiya ga Allah fil ibadati, a ibada, yana bauta wa Allah, yana bauta wa wani ba Allah ba, ko a madadin ya bauta wa Allah wani yake bauta ba Allah ba. Ya du'uhu, in ya tashi roƙo maimakon ya roƙi Allah wani yake roƙo ba Allah ba. Wa yas'aluhu, in ya tashi tambaya ba maimakon ya tambayi Allah madaukakin sarki sai tambayi wani ba Allah ba. Wa yastaghithu bihi, yana neman agaji da wani ba Allah ba. Duk sanda ya shiga uku, ko ƴan fashi, ko wuta, ko dilmiya a ruwa, ko dukkan abin da ya haɗu da shi ke neman agaji, Maimakon ka dinga jin yana kiran sunan Allah, sai ka ji wani yake kira ba Allah. Kamar yadda muke ba da misalai da yawa, ko ka ji mutum yana Shehu Dan Fodiyo ko Shehu Usmanu ka agaje ni, za a ga ka je can haka wajen zan Sokoto za a ga suna irin wannan. Mutum ya yi tagal tagal zai faɗi sai ce Shehu Dan Fodiyo. In ka ce masa kuskure ne sai ya ce maka tun iyayenka da kakanni kaza kaza, sai ya zazzage ka. An gane ko? Ko kuma in kai wajejen can masu baƙaƙen kaya zai gaji mutum halaka ce murara mata ne da yana ya Hussein, ya Hussein. To ga masu ya gausi da sauransu, duk gashi nan kowa yana akwai irin wanda yake kira, wanda ya yi imani da cewa yana aiki irin na Allah madaukakin sarki, wanda wannan duk wanda ya mutu yana irin wannan da kalan nara, manzo Allah ya ce wallahi wuta za shi. Wallahi babu wanda zai mutu yana wannan da ya shiga aljanna, babu shi. قال العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى. العلامة ابن القيم رحمه الله يقول: والشرك فاحذره فشرك ظاهر ذا الاسم ليس بقابل الغفران، وهو اتخاذ الند للرحمن أيا كان من حجر ومن إنسان، يدعوه أو يرجوه ثم يخافه ويحبه كمحبة الديان. A cikin nuniya ɗinsa al-Imamu Ibn Qayyim yake cewa wa shirku, kaga shirka, fa hadaru, kai hattara da ita. Fa shirkun zahirun, kaga shirkan nan ta zahiri ta wanda take a bayyane, zal ismi, kaga irin wannan bangar wannan kashin na shirka, laysa bi qabilil ghufrani, ba shirka bace da take karɓar gafara, ba shirka bace wanda Allah madaukakin sarki ke karɓar gafara ga wanda yake ya mutu yana yin ta. Wa huwa ittikhadun niddi, shine riƙar wani kishiya lirrahmani ga Ubangiji, ayyanka da kowane ne shi. Duk wanda ya riƙe mala'ika ka riƙa a matsayin kishiya ga Allah, annabi ka riƙa a matsayin kishiya ga Allah, sahabi ka riƙa a matsayin kishiya ga Allah, wani waliyi ne ka riƙa a matsayin kishiya ga Allah, wani salihin bawa ne ka riƙa a matsayin kishiya ba Allah ba, wani ainihin shehi ka riƙa a matsayin kishiya ba Allah ba, shine ayyan kana. Min hajarin, dutse ne ko wata bishiya, wa min insani, ko kuma wani mutum ne ka riƙe shi kishiya ga Allah. Ya du'uhu, ya zama mutum yana roƙonsa yana kiransa, aw yarjuhu, ko yana ƙaunarsa, thumma yakhafu, sannan yana tsoronsa, wa yuhibbuhu, yana son sa, ka mahabbatin dayyani, kamar irin san da ake wa Allah. To duk wanda ya mutu yana wannan, ya mace yana yin babbar shirka, wuta za shi. Allah ya kiyaye.
Amin.
Wa alam, ka sani, an ittikhadhan niddi ala qismai.
Na'am.
Riƙar kishiya ga Allah ya kasu kashi biyu. Al-awwal, kashin farko, annahu yaj'aluhu lillahi sharikan, shine mutum ya riki wani kuma ya sanya shi abokin tarayya ga Allah fi anwa'il ibadati, a cikin nau'o'in ibada, a cikin nau'o'in ibada, aw ba'dha, ko wani ɓangare na ibada, kama ta kaddama, kamar yadda wannan bayanin ya gabata. Wa huwa shirkun akbar, wannan shirka ce mafi girma, shirka ce mai girma. Mutum ya yi wa Allah tarayya a ibada, wannan shirka ce mafi muni, mafi haɗari. Wasani, sai kuma kashi na biyu, ma kana min nau'in shirkin asgar, akwai abin da in an yi shi yana ɓangaren nau'in ƙaramar shirka. A ƙaunin rajuli, kamar mutum ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, ka yi ƙaramar shirka. Ka ce ma sha Allahu wa shi'ita, haka Allah ya so kuma kai ma ka so, haka Allah ya ga dama kuma kai ma ka ga dama. Wannan yana cikin ashirkul asgar. Laula Allahu wa anta, ba dan Allah ba da kai, to da yanzu wata magana ake. Wannan ba dan Allah ba da kai kenan, wato kamar yadda Allah ya kawo maka ɗauki, wane shi ma kishiya ne ga Allah ya kawo ɗauki, da haka da shi wannan ɗin da Allah su ne suka fitar da kai kenan. Wannan ita ma shirka ce karama, ana faɗin irin wannan. Wani ma ko Allah baya kawo ya ce ai ba dan wani ba da yanzu, ai da yanzu ba na ƙasar nan, ai ba dan wani ba da tun na ba na kasuwan nan. Maimakon ya ce ba dan taimakon Allah ba sannan kuma da taimakon wane, da yanzu kila ma na gurin nan. Amma wani gaba ɗaya ma ya ma raba Allah, duk da raba Allah ma bai ƙwace ka ba, ka ce ba dan Allah ba da wani wai baka fita ba. To ina ga wanda kwata-kwata ba ma Allah zai ce ba dan wani ba da kaza, ba dan suwa da ba da kaza. Ina ba ta gane. Wa ka yasirin riya, kamar wato karamar riya, wannan ita ma shirka ce.
Faqad thabata anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam lamma qala lahu rajul, sanda wani mutum ya ce da shi ma sha Allahu wa shi'ita. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga wannan, ka duba matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba girman daraja irin ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, amma baya daga kafa ba
kuma yayin shiru in yaga ana nema a raba shi kusa da Allah, in yaga ana nema a kwatanta shi da Allah, a kamanta shi da Allah, in yaga ana nema a kai shi ofishin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin shiru. Amma mutum ya naɗa rawani ya sa alkyabba ya kinkirin kim, ana ce mai Allah kuma yana yin shiru. A ɗauki matsayin Allah a bashi kuma ya karɓe. Ɗan fashi da makami kenan, hakikanin ɗan fashi da makami. Ka duba annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dubi kalmar da aka yi amfani, wani cikin sahabbai ce ma sha Allahu wa shi'ita, abin da Allah ya so kuma ya ma'aikin Allah kai ma ka so. Bari ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shiru. Qala, manzo Allah sai ce aja'altani lillahi niddan, so kake kamai da ni kishiya ga Allah? So kake ka nuna ni da Allah abu ɗaya ne? So kake ka nuna cewa na yi kama da Allah? So kake ka kamanta ni da Allah? So kake ka misalta ni da Allah? Shine aja'altani lillahi niddan. Kalmar da ya faɗa ma sha Allahu, maimakon ya yi ladabin zance ya ce thumma shi'ita. Kalmar fa wawun ne da thumma, duk kuma in ka koma nahawu suna cikin adawatul adab, amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda a yi masa adafi da wawun ba. Ma sha Allahu wa shi'ita ta wannan mutum da ce masa yayi ma sha Allahu thumma shi'ita, annabi zai ƙyale shi. Na fata an gane. To ina ga manzon Allah a ce masa shine mai azurtawa, ko shine mai kashewa, ko shine mai rayawa, ko shine mai kaza. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekarunsa wannan shine abin da yayi yaki da shi. Wannan shirka ita ce wanda ya faɗa da ita. Wannan shirkar da kake kallo tsawon shekaru 23 da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda kaga annabi ya bata da shi akan wannan. Kuma kaga har a cikin gidansu dai ba a sha bai ji da daɗi ba daga dangi na iyaye na mahaifansa, ba irin tsangwamar da bai sha ba, duk akan tauhidin nan. Ko ka san hijirar da annabi ya daga Makka ya bar mahaifarsa, yana son zama garin Makka, amma yana ji yana kallo ya kaura ya bar garin Makka saboda fa tauhidi ne, saboda ya ce sai an yi tauhidi. Su kuma sun ce sam ba su yadda ba sai an yi shirka. To sannan kawai shikenan sai wani ya zo kawai ya dinga jan mutane zuwa shirka, kuma sai a yi shiru kawai saboda kar a bata masa rai, saboda kawai kar a ce wai an tada fitina. Akwai fitinar da ta wuce shirka a doron ƙasa? Ai ba a taɓa fitinar ɗaukan haƙƙin, ba a taɓa fitina ba sama da ɗaukan haƙƙin Allah ba wai. Duk mai wannan shine fitinanne, shine wanda baya son zama lafiya. In kana neman mai tada zaune tsaye shine mai yin shirka. A fata an gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce aka yi masha Allahu wa shi'ita, amsar da annabi ya bayar, aja'altani lillahi niddan, a cikin masha Allahu wa shi'ita kadai, amma annabi yake cewa kana so ka mai da ni kishiya ga Allah? Bal ba haka abin yake ba, kuskure ka faɗa. Masha Allahu wahdahu, ka gani ba? Me ce bai ma ce sun mashi'tan ba, sai ce masha Allahu wahdahu. In ka zo kawai ka ce abin da Allah ya so shi shi kadai, kan ma ka raba ni. Mashi'a tana hannun Allah. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi hadisi na 1842, Ibn Majah hadisi na 2117, wasahu al-Allamatu al-Albani fi silsilati sahiha a hadisi na 139 ko shafi na 139. Rawahu Ahmad wa Ibn Abi Shayba wal Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Imam Ahmad da Ibn Abi Shayba sun ruwaito wannan hadisin. Imam al-Bukhari ma ya ruwaice shi a cikin al-Adab al-Mufrad, wan Nasa'i, Imam an-Nasa'i wa Ibn Majah da Ibn Majah. Wa qad taqaddama hukmuhu, hukuncin wannan ya gabata fi babi fadli tauhidi, a bayani a babin falalar tauhidi. Wa fihi, a cikin wannan hadisin, bayanu anna da'wata ghayrillah, a cikin wannan hadisin akwai bayanin cewa kiran wani Allah, Fi ma la yaqdiru alaihi, cikin abin da wani ba shi da ikon yi, illallah, sai Allah, shirkun jali, wannan shirka ce karara. Abinda haƙƙin Allah ne, ba mahalukin da ya isa yi maka. Duk da karanta Fatiha da kake kullun sau 17, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, baka gane wannan ayar ba, baka san cewa akwai taimakon da wani zai iya ba, akwai taimakon da babu mai iyawa sai Allah, to har yanzu kana da matsala da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In har baka iya tantancewa da ware akwai abin da bil adama zai iya taimaka maka akai, akwai abin da ba wanda ya isa ya taimaka maka, ko mala'ika ko annabi, ballantana salihin bawa, baka gane wannan ba, to har yanzu baka gane iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba. Da haka kiran wani ba Allah ba cikin abin da wani baya iya yi, wannan ita ake kira da ashirku, kuma shirka ce kuma jale. Ka ɗalabin shafa'ati min al-amwat, kamar neman ceto daga matattu. To barka ji, korayayyen nema zai iya, lalle ne iya maka ceto? Ballantana mutum ya mutu shekara da shekaru, amma har yanzu kana kamun kafa da shi. Da haka neman ceto min al-amwati, daga matattu, wannan yana daga cikin ashirkul jali. Fa innaha, domin kaga ceton nan da ake ta magana kansa, mulkun lillahi ta'ala, mallakar Allah ta'ala ne ceto. Qul lillahi shafa'atu jami'a, kace ceto gabaki ɗayansa, karkata kaf ɗin ceto da ka sani na Allah. Da hakan kana neman ceto sai ka je ka nema wajen Allah. Wa biyadihi, a hannun Allah ceto yake, laisa biyadi gairihi min shay, babu wani abu na ceto da ke hannun wani ba Allah ba, babu. Da in ka je ka yi kamun kafa da shehi, an ce ka ce ai ba bauta masa kake ba, kamun kafa da kake da shi, waye ce kai kamun kafa da shi? Ceto na Allah ne gabaki ɗayansa. Wa huwa alladhi ya'dhinu lish-shafi', baka san Allah shine ke ba da izini ga mai ceton an yashfa'a, yayi ceton ba? Duk wanda kake sa ran yayi ceto ba, shi ma sai an bashi izini. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi idni, wa ya isa yayi ceto a wurin Allah ba da izinin sa ba? Babu. Dan a nuna maka babu wanda yake da wata alfarma in ba Allah ne ya masa ita ba. Ka duba ranar taron abin nan mahashar, ka duba yanda al'umma ta je wajen annaba da suka ce ba za su iya ba. Wajen annabuwa ne, wajen annabu, duk waɗanda ake ganin sun zamanto inda Allah wajihan, an je wajen su, amma sun ce ina. Har sai da aka zo kan wanda shi Allah Maɗaukakin sarki ya yi alfarmar, shi Allah ya girmama ya bashi wannan matsayin. Kaga shi ma sai da aka bashi izini. Kuma shi ma da ya zo ba kawai kwasan mutane ya ce nan duk gaba ɗaya an gafarta muku, kawai aljanna za ku. Ballantana mutum ya ce wanda ya ganni ko wanda ya ga wanda ya ganni ba duk yan aljanna. Na fata an gane. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya faɗi gaban Allah, ya dinga kirari. Allah ta'ala sai da ya ga dama ya ce irfa rasak, daga kanka, ishfa tushaffa. Kaga sai lokacin shi ma ka ce nemi ceton za a baka. Wasal tuqda, roki za a baka. Sannan ya ce ya Allah, al'umma ta. Da aka yi ana yawan yaudarar mutane da harkar shafa'a ɗin nan. Da aka ceto na Allah ne gaba ɗaya, mallakar Allah ne, a hannun Allah yake, babu mai mallakar wani abu na ceto. Kuma shi duk wanda kaga yayi ceto, Allah ne ya ba shi izini. Kuma ko an baka izinin fa, sai kuma an gaya ma wanda zaka ceta. A gane wayannan abubuwan guda biyu fa. Ana iya cewa an yi ma alfarma, amma ita wannan alfarmar da ake magana kuma za a baka list ɗin wayanda zaka yi alfarmar za ta shafa.
Amma ta gane. Saboda haka kaga ba da ceton daban, baka kuma izinin waɗanda zaka ceta shi ma wani abu ne daban. Yanzu kam ka samu mataki na an baka ceto, to kuma Allah Maɗaukakin sarki ba kowa zai yadda ka ceta ba. Dan haka wa huwa allazi ya'dhinu lish-shafi'i an yashfa'a, shine wanda zai ba da izini ga wanda zai yi ceton yayi ceto fi man laqa Allah bil ikhlas. To kaji sharadin da za a ba duk wanda Allah ya ba shi ceto, zai ce masa duk wanda zaka ceta sai wanda ya haɗu da ni da tauhidi da ikhlasi. Duk wanda zaka cece shi, duk kusancinka da wanda zaka ceta, in ya mutu babu tauhidi baya cikin wanda zaka shiga, zai shiga alfarmaka. Duk kusancinka da wanda zaka ceta, in wanda zaka ceta bai cika ka'ida ba, Allah ba zai baka dama ka cece shi ba. Da haka sai wanda laqallaha ya haɗu da Allah bil ikhlasi da ikhlasi wa tauhidi da tauhidi min ahlil kaba'iri, daga waɗanda ba su shiga aljanna tun a karan farko ba, sun aikata manyan manyan laifuka an kai su wuta. Kama ya aci taqriruhu, kaman yanda tabbataccen zance zai zo maka fi babu shafa'ati, a babin ceto insha Allah ta'ala. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa li muslimin an Jabir radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة, ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. فقط karatun sadara biyu kenan. Duk wanda ya haɗu da Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai yi wa Allah shirka, zai shiga aljanna. Ko da bai shiga a karan farko ba, ƙarshen al'amari zai zo ya shiga. Ko da wasu abubuwa na zunubai sun makalkale shi wanda ba zai shiga da su aljanna ba, tunda Allah bai yafe masa su ba, to sai an kai shi wuta an kankare masa su, sannan a ƙarshe dai zai shiga aljanna, tunda ya mutu baya shirka. Wa man laqiyahu, duk wanda ya haɗu da Allah, yushriku bihi shay'an, yana shirka da Allah, da kalan nara, wannan zai shiga wuta ne. Babu wani zancen bayani ko tawili, wanda duk ya mutu yana shirka da wuta ne. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi, hadisi na 93. Sharh Jabir, wannan hadisin Jabir ne ya ruwaito shi. Wane ne Jabir? Wa huwa ibn Abdullah, shine Jabir dan Abdullah ibn Amr ibn Haram, dan Amr dan Haram, muhmalatayn, Amr da Haram dukkaninsu da muhmalatayn maras, wato harufa marasa dugu. Al-Ansari, wanda yake mutumin Madina. Thumma Salami, sannan dan kabilar Salam bi fatatain. Sahabiyun, wannan bawan Allah sahabi ne jalilun babba, huwa wa abuhu, da shi da babansa duk manya-manyan sahabbai ne. Wali abihi manaqibun mashhura, mahaifinsa yana da wasu darajoji shahararru, radiyallahu anhuma. Mata Jabir ya rasu bil Madinati, a Madina, ba'da 70, bayan shekara ta 70. Wa qad kuffa basaruhu, ya makance, ya zama baya gani sosai. Walahu 94 sana, yana da shekara 94 lokacin da ya rasu, kuma Aban ibn Uthman ne ya masa sallah. An gane ko? Aban ibn Uthman shi ya masa sallah. Kuma lamba ta biyu, kana Abdullahi mahaifin walidu Jabir, mahaifin Jabir, min alladhina bay'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin sahabban da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a bai'atul Aqaba, mubaya'ar da aka yi wa manzon Allah a dutsen Aqaba. Waja'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naqiba bani Salama Salima, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya maida shi ya zama jagora na ƴan kabilar Bani Salima. Thumma hadara Badaran, ya halarci Badar. Wa qutila yawma Uhudin, an kashe mahaifin Jabir ranar da aka yi yaƙin Uhud. Fa akhadha yabki alaihi waliduhu Jabir, waladuhu Jabir, fa akhadha yabki alaihi waladuhu Jabir wa ukhtuhu Fatimah bint Amr. Sai ɗansa Jabir da ƴar uwar haihuwar shi mahaifin Abdullahi ɗin ke sai suka kama kuka. Jabir yana kuka, ƙanwar mahaifin Jabir Fatima binti Amr ita ma tana kuka.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce da su, tabkihi aw la tabkihi, ko ku yi masa kuka ko kar ku yi masa kuka, la zalatil mala'ikatu tuzilluhu bi ajnihatiha, mala'iku ba su gushe ba sun yi masa inuwa da fuka-fukansu hatta rafa'atumuhu, har lokacin da kuka ɗauke shi. Qawluhu man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce, ay lam yattakhidh ma'ahu sharikan fil ilahiyya, ai duk wanda ya mutu bai riki abokin tarayya ba tare da Allah a cikin allantaka, wala fil khalqi ko a cikin halitta, wala fil ibadati ko a cikin ibada, duk bai hada Allah da wani ba a wannan. Wa min al ma'lumi min ash-shar'i, sanannen abu ne a shari'a, al-mujma'i alaiha, wanda aka yi ijma'i akan ta inda Ahlus sunnati, a wajen Ahlus sunna, shine anna man mata ala zalika, duk wanda ya mutu akan haka, fala budda lahu min dukhulil janna, babu makawa zai shiga aljanna insha Allah ta'ala. Duk wanda ya mutu akan tauhidi zai shiga aljanna. Wa in jarada alaihi qabla zalika anwa'un min al'azab, ko da wasu nau'o'in azaba sun gudana a kansa kafin ya shiga aljanna, wal mihnati, ko da an jarrabe shi da wata azaba ko shiga wuta kafin ya shiga aljanna, to dai ƙarshen al'amari zai shiga aljanna saboda ya mutu da tauhidi. Wa anna man mata ala shirki, kuma mu sani cewa duk wanda ya mutu akan shirka, la yadkhul jannata, ba fa zai shiga aljanna ba. Wala yanaluhu min Allah rahma, rahama ta Allah ba za ta shafe shi ba. Wa yukhalladu fin nari, za a dawwamar da shi a wuta abadal abadi, har abada, min ghairin qita'i azabin, ba tare da yankewar azaba ba, wala tasarrumi amadin, ba tare da yankewar zamaninnika ba, ba saurarawa, ba daga kafa, azaba ce diman wada'iman abadal abidina ga duk wanda ya mutu yana shirka. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunnati wal jamaa. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce, amma dukhulul mushrikin nara, amma game da shigan mushriki wuta, fa huwa ala umumi, wannan ta game kowane mushriki. Fa yadkhulaha, zai shige ta, wa yukhallada fiha, kuma za a dawwamar da shi a cikin ta. Wala farqa, babu bambanci bainal kitabi, tsakanin ahlul kitab al-yahudi wan nasrani, ko ba Yahudi ne mutum ko ba nasare, inda ya mutu yana yahudanci ko ya mutu yana kiristanci, babu bambanci, shi ma mushriki ne, yana cikin wanda za su shiga wuta. Wa baina abadatil awthan, ba su da bambanci tsakaninsu da masu bautar gumaka, wasa'iril kafarati, da sauran kafirai. Wala farqa inda ahlil haqi, a wajen malamai ma'abota gaskiya babu bambanci bainal kafiri, tsakanin kafiri inadan, kafiri mai taurin kai, wa ghairihi, da waninsa, kafirin da bashi da taurin kai, duk kafirai ne, da aka duk makomarsu iri ɗaya ce. Wala baina man khalafa millatal islam, babu bambanci tsakanin wanda ya saba wa addinin musulunci, wala wa baina man intasaba ilaiha, da kuma wanda yake nasabta kansa, yake jingina kansa zuwa ga addinin musulunci, thumma hukima bi kufrihi, sannan malamai sun yi hukunci da ya kafurta, bi jahadihi ma yakfuru bi jahadihi, saboda yayi musun abin da ake kafurta da musunsa. Ko da yana kilemin shi musulmi ne, amma yayi musun abin da duk wanda yayi musunsa ya zama kafiri, sai ya mutu yana musanta irin wannan, to shi ma makomarsa ɗaya da Bayahude, makomarsa ɗaya da Banasare, makomarsa ɗaya da mai bautar gumaka da sauransu. Wa gairi zalika, da wani haka. Yani abin da yake nufi, annahum mustawuna, daidai wa daida suke, fil khulud fil nari, a dawama a cikin wuta, da musulmin da yayi shirka kuma ya mutu yana shirka, da Bayahude, da Banasare, da mai bautar wuta, da mai bautar rana, da mai bautar gumaka, dukkaninsu daidai wa daida suke wajen dawwama a wuta. Walakinnahum mutafawituna, duk da cewa suna fifitar juna, fi darakatihim, a cikin matattakalar wuta ta ƙasa. Wani ya fi wani yin ƙasa a cikin wuta ɗin ma. Kamar yanda aljanna darajat ne, to ita kuma wuta darakat ne. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Ad-darakil asfal, wato matattakalar ta yin ƙasa, to su suna can matattakala al-asfal wanda take ta ƙasa. Da haka an shiga wutar kam, duk wa'annan da ka ji lissafin su za su shiga wuta kuma za su dawoma a cikin wuta, sai dai kuma a wutar mataki mataki ne, aji aji ne, gwargwadon girman kafircin, gwargwadon Ainihin azabar da za a yi wa mutum. Wala yadhlimu rabbuka ahadan mithqala dharra, Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba daidai da ƙwayar zarra. Wa amma dukhulu man mata ghayra mushrikin aljannata, amma game da shigar wanda bai yi shirka ba, bai mutu yana shirka ba aljanna, fa huwa maqtu'un lahu, wannan magana ce wadda an yanke ta a game da shi, bihi, game da shigarsa aljanna. Lalle duk wanda
Ai ba alwala ba ce kaɗai sharuɗan sallah, amma sai ka ce duk wanda ya yi alwala sallarsa ta inganta, kana nufin ma'asa irin shuruɗa bayan ya cika sauran sharuɗa. Almuradu da aka abin da ake nufi da aka ce man mata, wanda ya mutu hala kaunihi mu'minan, halin kasancewarsa yana da imani, bi jami'i ma yajibu al-imanu bihi, da dukkan abin da ya wajaba a yi imani da shi, ijmalan fil ijmali, a dunkule cikin inda aka ce a yi imani a dunkule, wa tafsilan fil tafsili, da kuma inda aka ce a yi imani filla filla, a inda wato tafsilan da filla filla fil tafsili, inda aka ce kai imani da ainihin wato wannan gabar filla filla. To wannan shi ake nufi da iqtasara ala nafi shirki. Kawai da aka ce man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, ma'ana baya shirka, duk da ya mutu baya shirka, to yana tauhidi, yana kuma mai gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin risala. Yani khalaqat halawatu hadha al-imani bashashata qalbi. Abinda ake nufi a nan, wato Khalaqat halawatu hadhihi al-iman, zaƙin wannan imanin ya gauraya da cakuduwa da bashashata kalbihi, wato hasken zuciyarsa, fa asmaratil a'mal as-salihah, wannan sai ya haifar da 'ya'yan itace na al'amal salih, kyawawan ayyuka, wal akhlaq al-fadila, da kuma ɗabi'u da halaye masu falala. Wa illa, in ba haka ba, fa kan min mudda'in li hadha al-iman al-ijmali wa tafsili, mutum nawa ne masu da'awar wannan imanin da dunkulallen da kuma wanda yake filla filla, wa huwa ariyun anhu, amma tsirara ne ga barin imani ijmalan wa tafsilan. Za ka ga akwai wannan da'awar, ga wani yana da'awar imani ijmalan wa tafsilan, amma ka kalle shi tsirara yake, ya tuku daga imani ijmalan wa tafsilan. Ina fata an gane. Intaha. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Fara mun ji da to mun ci ɗaya ba zai yiwu mu tattauna masail ɗin, bari mu tsaya fihi masail insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi ko tuntuɓen harshe, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.